Da amincewarsa ya ƙaddare mu da sake saduwa da wannan majalisi mai albarka, wannan masallaci na Izala Center da muke gudanar da karatun Alƙur'ani mai girma tare da fassara shi akan dacewar matafiyar magabatanmu. Muna nan cikin littafin nan mai suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, kuma a cikin sura mai suna Suratul Rahman. Yanda darasinmu jiya ya kwana akan aya ta nawa, Allah rama? Yau za a tashi nawa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
مدهامتان.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To, yanzu ana cikin bayani akan wato gidajen aljanna guda biyu da ake ba ɗan aljanna. Ubangiji ta'ala da ya ambata a aya ta sama da wannan yake cewa wa min dunihi ma jannata ne, banda waɗancan gidajen aljanna akwai wasu kuma gidajen aljanna guda biyu. To sai ya ce, to da wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinka ko Ubangijinku ku aljanu da mutane kuke ƙaryatawa? Sai ya ambaci siffar waɗannan gidajen aljannan na yanzu, ya ce mudahammatan, kamar yadda alarama ya karanta tare da ja da maddul, wato wajib da maddul lazimin musaqqalul kalimi. To yake cewa masu duhun inuwa, su wannan gidajen aljanna gonaki ne masu duhun inuwa, inuwar su rana ba ta ratsa inuwa, su ne ke cikin wannan gidajen aljanna. Ai sudan wa ko ya ce saudawa ne, wato masu duhu su guda biyu, kowanne su yana duk da duhun inuwa, min shiddati khadaratihima, saboda tsananin koren da inuwar take da shi. Inuwar tana da kore sosai. Kun san idan inuwa in ta haɗu, ta haɗu, ta haɗu, to rana ba ta iya ratso ta. Bayan da za a ga ɗigon rana cikin wannan inuwar. Ubangiji ya ce, to fa bi ayyi ala rabbikuma, da wanne ne daga cikin waɗannan ni'imomin guda biyu wato da ya maku ku mutane da aljanu to kazzaba na kuke ƙaryatawa? Abi shay'in min sifatil jannataini, shin da wani abu ne daga cikin sifar aljannan nan guda biyu, an bi gairihi ma koko da wani su ne kuke ƙaryatawa? Ba mu san ko da kuke ƙaryatawa. To mu dai la bi shay'in, ya Ubangiji, ba mu ƙaryatawa da komi, ba mu ƙaryatawa da komai daga cikin wannan ni'imomi da kai mana. Na'am.
فيهما عينان نضاختان.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Yake ci gaba da ba mu bayanin abin da ke cikin wannan gidajen aljanna guda biyu. Fihima, cikin gidajen waɗannan aljanna guda biyu, ainani, akwai makwararar idon ruwa da ke fitowa guda biyu. Wato hanyoyin idon ruwa da ke kwarara cikin waɗannan gidajen aljanna guda biyu na dakhatani, masu tsananin zuba, suna tsananin gudu sosai, haka za ka gani suna kwarara. To fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wanne ne daga cikin ni'imomin ubangijin ku tukazzaba na kuke karyatawa? Abi shay'in min tilka ni'am, shin da wani abu daga cikin waɗancan ni'imomin, min kasaratil ma'i, na yawan ruwa masu zuba, an bi gairihi ma, kuku da wani ne kuke karyatawa? La bi shay'in min ni'mati rabbika nukazzibu ya Allah, babu wani abu da muke karyatawa daga cikin waɗannan ni'imomi naka. Na'am.
فيهما فاكهة ونخل ورمان. فبأي
Na kayan marmari ne tsantsa, alfakiha, abubuwan marmari, wa nakhlun, akwai dabino, wa rumman, akwai rumman, duk a cikin waɗannan gidajen aljanna. Kai, Allah ka kai mu aljanna. Ya Ubangiji, ka shigar da mu aljanna da rahamarka. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wanne ne daga cikin ni'imomin ubangijin ku to kazzaba ne kuke karyatawa? Dan za ka ji yawa, da wanne ne kuke karyatawa? Babu ɗaya daga cikin waɗannan ni'imomi da muke karyata, ya Ubangiji ta'ala. Na'am.
فيهن خيرات حسان.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fihinna, a cikin waɗannan gidajen aljanna, khairatun, akwai halittattun, akwai ƙerarrun mata za mu ce, wato mata da Ubangiji ya halitta zaɓaɓɓu masu kyawun ɗabi'a, hisan, sannan kuma masu kyawun halitta. Ga kyawun ɗabi'a, ga kyawun halitta, ai mutum ya haɗu. Kana da kyawun halitta, kana da kyawun ɗabi'a, ai wallahi ka haɗu. Inda nan duniya ne, sai a ce idan kana da kyakkyawan addini, sannan kuma kana da kyakkyawan ɗabi'a, to shi kenan ka ƙiru a nan duniya. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi: idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda ya zo maku neman auren yakku yana da addini, kun yarda da addininsa, ɗaya kenan, sai ce wa khuluquhu, da ɗabi'arsa, sai annabi ce fazawwijuhu, ku aura mashi diyar. An gama komai. Ba a ce idza ja'akum man tardawna nairahu ko an faɗi. Sai Allah ce man tardauna dinahu, wanda kuka yarda da addininsa, wa khuluquhu. Ashe kenan yanzu wannan yana mana izina, idan mutum ya zo wajen mu neman aure, abin da za mu duba kwara biyu za mu duba: addininsa da kyakkyawar ɗabi'arsa. Ko yana da addini, duk abin da za a yana ciki, kana ganin cikin yan agaji su ne masu ƙoƙarin kulle-kullen alheri, a kulle wancan lasifika can, a kulle wancan can, amma ɗabi'a sa ba ta da kyau, yana ɗauke-ɗauke, za mu bashi? Ba za mu bashi ba. Addinin sai dai yana da kyau, da shi ake salloli hamsa salawatu, da shi ake kaza, da shi ake kaza, sai ɗabi'a yana ɗan zinace zinace haka, yana ɗan zinace zinace, ko yana waɗansu abubuwa waɗanda mutane ba su gamsu da su ba na ɗabi'u marasa kyau, ba za mu ba shi ba. Sai mu ce to gaskiya kana da addini, amma matsalar mu da kai kana yawan yan kurɗe-kurɗe haka inda ba mu gane ba. In za ka natsu ka zama mutumin kirki, to ka natsu. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. To wannan su khairatun, wato mata ne waɗanda suke masu zaɓaɓɓiya, wato Allah ta'ala ya ƙera su yadda ake ƙera mutum, Allah ya ƙera waɗannan mata. Sannan hisan, kuma kyawawan gaske ne, kyawun da in ka gani ba za ka so ka kawo da ido ba. Matan da Allah ta'ala ya halicce su a cikin gidan waɗannan aljanna, kun san kowa za a ba waɗannan matan? ‘Yan aljanna maza su za a ba. An baka aljanna da abin da ke cikin ta, to kuma su waɗannan matan suna cikin gidan aljanna, to kaga kenan ai babu wata magana naka ne. Sai Ubangiji ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wanne ne daga cikin waɗannan ni'imomi na ubangijin ku ku biyu aljanu da mutane to kazzaba na kuke ƙaryatawa? Da none ne daga ciki? Abi khairatin hisan, shin kuna ƙaryata waɗannan matan masu kyawun halitta, masu kyawun sifa? Ƙaryata kuke babu su? To babu wani abu daga cikinsu wanda muke ƙaryatawa. Na'am. Hurun.
حور مقصورات في الخيام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ci gaba da bayyana sifofin waɗannan mata da ke cikin aljanna don muhimmatu wajen neman Allah ya aura mana su. Allah ne ke aura ma ɗan aljanna mata aljanna. Cewa ma ake an gadan ma da ita. Domin abin da ka gada baka tantama wata rana wani ya shari'a da kai ya ƙwace, bai iya abin da ka gada. Amma abin da ka saya ko wani ya baka, wani zai iya shari'a da kai ya ƙwace. Ya ce ai da ka saya dama nawa ne ka saya. Ga shaiduna, ga kaza ga kaza, sai ƙoƙari ya fika shaida.
Yanzu ka je cikin birane ka ga yadda ake ƙwace filayen gidan wani. Har ma ya yi irin ɗan dandamalin nan da ake an ɗan kawo turki na an ɗan kawo can kawo can wuri huɗu. Amma in wani ya wunkura mai zarafi sai ya je ya sa shi kotu. Ba zai sa shi kotu ba sai ya je ya yankan wurin takardu na sosai. Da sa hannun waɗanda duk ya kamata su sa hannu, sannan sai ya ƙara. Ka ga abin kamar ba a sai a ƙwace ma wurin. Wani wuri kuma naka ne. Akwai wani bawan Allah yana da wani wuri. Shi da ma irin 'yan mun kai da ƙyar ɗin ne ya sai wurin. An daɗe baya zagaya ko da ya sai da gini ya kai tsawo har an sa linta. Shi bai san abin da yake ba. Malam, kai ne zaka yi? Sai ka kama buge ginin ko ya zaka yi? Ko kuka jira a gama ka shiga?
In ba ƙarfi dai sai dai ce Allah ya isa.
Ga shi kenan. Sai dai Allah ya isa. Mutane suna abin da suke ganin dama a cikin duniyar nan waɗanda ba su tunanin za a yi tashin kiyama. Duk masu yin haka ba su tunanin za a yi tashin kiyama, ba su tunanin za a yi hisabi. Suna ganin duk abin da suka wunkura suka yi na ƙarfi to ya isa. Ubangiji ta'ala ce hurun, su waɗannan mata da ke cikin gidan aljanna, shadidatu sawadul uyun, masu tsananin baƙaƙen duhun ido ne. Kasan dai kowa yana da duhun ido ko? Ba wai muna nufin duk idon mu baƙaƙe ba ne duka gabaki ɗaya, amma dai akwai baƙi da aka sa cikin idon mutum. Haka su ma mata akwai baƙi da aka sanya cikin idon su. To su baƙin yayi baƙi sosai. Sannan kowa ya san cikin idon shi akwai inda aka sanya fari. Su ma mata akwai inda aka sa fari. To su da yake baƙin yayi baƙi, farin yayi fari, sai kyawun yayi kyau. Kyawun ya zama kyau. Malam, in dai kana son ka ga mata kyakkyawa masu kyawu, to sai ka je gidan aljanna. Duniya kan duk abin da ka gani ba ka gani ba. Ko da ka gani ka ce ka tabarakallahu ahsanul khaliqin, nan ba abin da ka gani malam. Wallahi ba abin da ka gani. Sai ka ga mata a gidan aljanna, sannan ka sha mamaki, sannan kuma a ce ma naka ne. Wani yana kallo ko wasu suna kallon yadda Allah ya halicce mu nan, wai anya mun dace da matan gidan aljanna kawai, mun dace mana. To kana tsammanin haka za mu shiga? Kana tsammanin haka za mu shiga aljanna? Wallahi ba haka za mu shiga ba. Sai Allah ta'ala ya mai da mu da sifofin 'yan aljanna waɗanda ba abin da za ka gani jikina ka kushe, ba abin da zan gani a jikinka in kushe, ba abin da matar za ta gani a jikinka ta yi kushe. Da ta ganka tana masha Allahu la quwwata illa billah. Tana nuna ma so, tana nuna ma ƙauna, tana nuna ma yarda. Kai kuma kana kallon jikinta duk inda ƙashi yake kana ganin ɓargo na yawo saboda kyau. Ka annahunna al-yaqutu
كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Jama'a, ba mun wuto wannan aya ba? Mun wuto wannan aya, an gaya mana su matan kamar yakutu da murjanu ne, haka za ka gan su salsalallu, lafiyayyu, ba inda za ka gani ka kushe. Allah ta'ala ka shigar da mu aljanna da rahamarka. To Ubangiji ta'ala ya ce hurun maqsuratun fil khiyam, su mata ne masu tsananin duhun ido, maqsuratun, waɗanda aka suturce su, ɓoyayyu, fil khiyam, a cikin hemomi, an buga tanti tanti, wato ma'ana dai kamar abin da ake shirya cikin leda da bata fashe ba. Ya kake gani malam? A ciro wani abu sabo tunda aka yi shi an sa shi cikin leda wadda bata fashe ba. Kai malamai, duk wanda baya kwaɗayin yayi nagartaccen aiki to bai kwaɗayin shiga aljanna. Duk wanda baya kwaɗayin shiga aljanna ko to bai kwaɗayin jin daɗi, yana son ya zauna cikin wahala. Yanzu ku duba don Allah mutanen da suka je Saudi Arabia, suka je birnin Makka, za su ga gida an ƙera shi hawa uku ko hawa huɗu ko biyar, tun daga gidan, tun daga can biyar ɗin har ƙasa a lulluɓe shi da leda. Ina ta mamakin wai an rufe gida da leda. Wannan irin leda wato daga ina aka samu ta? Sai ai su suke yin ta, kamfanin nan yake Saudiya. A je a kalli gidan a auna shi, Shi ainihin ina masu kula da gidaje, waɗanda ke amfani, waɗanda ke suka san yadda ake gida. Na? Banda kwanta wata ba su ba. Injiniya. Malam, injiniyoyi za su ba da yadda tsarin gidan yake da faɗin shi da komai nashi da tsawon shi, sai a kai ma kamfani, shi kuma sai ya leda. Kuma a zo a sa mashin ya hau ya sa leda ba inda za ta yage. Kaga gida lulluɓe a leda, kamar za a ɗauka a kai wani wuri. Ya salam. Malam, inda abubuwa suke ya suna kyau. To ana ta kamanta mana da waɗannan abubuwa da Allah ke faɗa a cikin wannan littafi mai girma. Ya Ubangiji ta'ala, ka albarkace mu da yin nagartaccen aikin da ka yarda da shi a wannan doron duniya. Ubangiji ta'ala, ka hana mu shiga yin aikin da ke hana mutum shiga aljanna, ka hana mu shiga irin wannan hanya. Ya Ubangiji, ka ɗora mu akan hanya miƙaƙƙiya wadda mun miƙe ta har zuwa cikin gidan aljanna. Allah ya ce, "Fa bi ayyi ala'i rabbikuma", da wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku ya ku mutane da aljanu, tukazzibani, kuke ƙaryatawa? Abi hazihil khiyam, shin wai da waɗannan hemomi da ake kakkafawa, am bi gairiha, ko da waninta ne kuke ƙaryatawa? To ko ɗaya daga ba wani ɗaya da muke ƙaryatawa ya Rabbul Izza. Na'am. Lam yatmith.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Lam yatmithunna insun, mutum bai taɓa shafa waɗannan matan ba, ya ɗan shafa jikinta haka, qablahum, gabanin mazansu. A cewa wani namiji wai kana tunanin kila fa yanzu wani namiji matan nan na aure ya taɓa taɓa ta, ya taɓa taɓa mata hannu, ya kama hannunta, ko ya taɓa wani wuri nata, ko wani abu makamancin haka, to tunanin haka. To su waɗancan mata na gidan aljanna ba wanda ya taɓa wani ko ɗan ɓallin jikinsu, qablahum, gabanin mazansu, wala jannun. Kun gane ko? Walau aljani, ko aljani ko mutum, ba wanda ya taɓa taɓa su. Naka ne, an ƙera ta dan kai. Allah ta'ala ka datar da mu. Sai ya ce, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma", da wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku ya ku aljanu da mutane tukazzibani, kuke ƙaryatawa? Babu ko ɗaya daga cikinsu. Ya ce, abi adami ɗamsihinna am bi gairihi, shin da rashin cewa ba wanda ya taɓa su ƙarya za ku ce ƙarya ne ake yi, ko ko da wani abu makamancin wannan? Ba abin da za muke ƙaryata ya Ubangijin halitta. Na'am.
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce muttaki'ina, su matan ko su ‘yan aljanna, su ‘yan aljanna muttaki'ina suna kishingiɗe. Kun dai san kishingiɗawa ko? Ko in canza kalma ne? Suna gigincire. Ai kun san gincire? Da kishingiɗawa da gincirawa duk abu ɗaya ne. Illa kawai bambanci ne na yaren Hausa. Kun san Hausawa kala kala ne. Akwai Bahaushe ba Kano, akwai Bahaushe abin nan, Basakwace, akwai Bazamfari, akwai Bahaushe ba Katsini, akwai Bahaushe ba Zazzagi, ko ba haka ba? Duk Hausawa ne, wato kowa da irin yadda yake magana. Amma dai in muka ittifaki muka gane abu, to sai ba sai mun ce ba kai wani baka iya yare ba. Wannan kuma rainin wayo ne. Kaga wani ya ce bihiya, ka ce wai bai iya yare ba, kana mai dariya. Ka malam, na ga wata katuwar bihiya. Lokacin muna Kano sababbin zuwa, haka muka dinga jin ana faɗa, mu ma san abin da ake cewa ba. A yi ta magana suna wasu abu, ba mu san abin da ake nufi ba. Da muka saba sai muka fi mai kora shafawa. Ai bishiya ake nufi. Kanawan birni bishiya suke cewa, kanawan ƙauye ko bihiya. Su bishiyar ma ta gagara faɗi. Wai ana nufin itaciya. Kun gane?
Malam, dama shi na ƙauye ne ke faɗin.
Na ƙauye ke cewa bihiya. Ko gobe kuma haka suke cewa na ƙauye bihiya. Su suke cewa katanga su ce da ita garu. Ni malam na ga garun Alhaji ya kishingiɗa, wato kenan ya gincira. Kai da baka san garu ba, ka hita daga Zamfara, ina za ka san wani abu garu? Balantana a ce can kake wajajen Birnin Kebbi, can Kusa da boda, ina ka san wani abu garu. To in an yi magana da abin da mutane suka gane, don Allah sai a haƙura a bar shi haka, kowa ya huta, sai kowa ya huta. Ubangiji ya ce muttaki'ina, ‘yan aljanna suna gingincire ko suna kishingide, ai azwajuhunna, ai wato matayensu. Wa irabuhu kama ta kaddama can baya an yi irabinsa. Ya ce to sun kishingida, sun gincira ala rafrafin, akan matasan kai. Rafraf waɗansu irin matasan kai ne masu zagaye, masu taushin gaske. To sun kishingida a kansu. Hudurin, koraye. Kun san abu kore yana da kyau, abu kore yana da kyau kuma yana ƙara ma ido ƙarfi. Shi yasa masana aikin gona suka ce ganyaye da tsirrai da kayan gona masu kore, in kana kallon su idan kana ƙara ƙwari, suna ƙara ƙarfi. To su waɗannan abin gincira wa sifar su kenan, ga dai laushi, laushin da baya sa jiki zafi, babu tauri wanda zai sa ka ji wurin ma dai ya ishe ka. Sannan suna koraye gwanayen kyan kallo, ko da kallonsa kaɗai za ka yi sai ka ji kamar ma ya wadatar da kai, ba sai ka gincira a jikinsu ba. To ‘yan aljanna suna gingincire akan waɗannan shimfiɗu. Ai jam'i rafrafatin, jam'i ne na rafrafa, ai bisɗin, wato ko busuɗin shimfiɗu ne, an wusa'idun ko kuma hilalla. Ko dai a ce suna gingincire akan shimfiɗu, ko a ce suna gingincire akan filo. To ga al'ada shimfiɗa ake gincira akan ta ko filo? Filo. To saboda haka filon ya fi dacewa, suna gingincire akan filo, akan filalla, filallan kuma na gidan aljanna. Kai yanzu wannan ma ɗan hilan kan nan gidan duniya, sai ka ji in ka gincira wani filan sai ka ji kamar kai baka so ka tashi a kwana 3. To ballantana wanda aka sanya a gidan aljanna. Ubangiji ya ce wa abqariyin, sannan akwai katifu na abqar. Wato abqar zai yi bayanin sanan gaba kaɗan, amma dai abin so ka san akwai katifu waɗanda aka ƙera daga abqar, hisan, kuma katifun kyawawa. Kamalan duk baka ji ba kamar ka je aljanna yau, har yanzu duk ba a kai wajen ba. Ai ya kamata mu ji mutum kamar ya je aljanna yau. To in kana son ka je aljanna yau, sai dai ka so ka mutu yau, dan ba a shiga aljanna sai an mutu. Ko kun taɓa ganin wanda ya shiga aljanna bai mutu ba? Sai ya mutu. Lokacin da Yahudu suka ce su kaɗai suke son su shiga aljanna, sai aka ce to in gaskiya ne to su so mutuwa, tun da ba a shiga aljanna sai an mutu. Haka muna kallon ka kiri-kiri, ka je ka dawo, ka lokacin mana ka shiga aljanna. To ka zama ɗan kowan nan kenan. Amma in kana son shiga aljanna to shikenan sai ka mutu. Ai jam'u abqariya, shi abqariyin ɗin nan jam'i ne na abqariya, ai ɗanafis, wato katifu. Asalaha, abin da ke asalin katifun, min abqara, daga lafazin abqara, mawdu'un kasirul jinni, wuri ne mai yawan aljanu. Shi abqar wuri ne wanda yake yana da yawan aljanu wurin idan mutum ya shiga, in ya je wajen. Wa ƙaryatun, da kuma wata alƙarya a nan abqar, bina'uha, ginin alƙaryar nan, fi gayatul husn, ta kai makura da kyau, kamar da birnin Los Angeles a America. Kamar ka je birnin Los Angeles a America ka ga iyaka gini. To shi yankin na aljanu ne, saboda haka duk abin da suka gano cikin duniya na gine-gine wanda ya burge su, za su zo su sa injiniyoyi nan da na a gina shi. To wannan wurin ake kera irin waɗannan katifu, ba wai katifa kaɗai ba, hatta duk wani abin da aka yi daga abkar ana ba da misali da shi a ce kai haza hasanun abkari, wannan abu ne mai kyau, kamar irin wanda ake kerawa a abkar. Yanzu dai abin da muke so a sani, shi wannan wuri na abkar wuri ne mai muhimmancin gaske da ake yin kere-kere masu kyau. Don haka sai aka siffanta katifun da Ubangiji ta'ala yasa aka kera su da kun fa yakun, sai ake siffanta a mutane su kamar katifun da ake su a wuri a garin da ake kira abkar, don kasancewa ashe katifun ba na wasa ba ne, don kasancewa filallan ba na wasa ba ne. Wal abkari alkamil, sannan kuma Masana larabci suna ce idan an ce shay'un abqari, ana nufin shay'un kamil, abu ne wanda ya kammala. A ce haza shay'un abqari, wannan abun abqari ne, ma'ana wannan abun ya kammala, ya haɗu, ya cika. Min kulli shay'in, daga kowane abu, duk abin da ake so a sa mai ansa sai a ce haza shay'un abqari. Jama'a sun gane kenan? Ashe idan an yi amfani da lafazin abqari, ana amfani da lafazin abin yayi. Allah ta'ala ya ƙara mana ganewa da fahimta. Sai ya ce fabi ayyi ala rabbikuma, da wanne ne daga cikin ni'imomin ubangijin ku biyun nan, aljanu da mutane, tukazzibani, kuke ƙaryatawa? To abi shay'in min hazihi mi tukazzibani, shin da wannan abun ne kuke ƙaryatawa, an bige da hako da waninta, ko babu kaya kira abkari, ko kira abkari ba su da kyau za ku ce ƙarya ne? To mu ba abin da muke ƙaryatawa ya ubangijin halitta, gaskatawa muke. Na'am.
تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram. Ismu rabbika, sunan ubangijinka, tabaraka yayi albarka, kuma shi ubangijinka ɗin nan shine sifofinsa guda biyu, zil jalali, ma'abucin girma ne, wal ikrami, da kuma girmame girmame. Ai tanazzaha, ubangiji ya tsarkaka, ismu rabb, tanazzaha ismu rabbika, sunan ubangijinka ya tsarkaka ya Muhammad. Kuma ubangijinka shine zil jalali, ai al kibriya, girmame girmame, wal ikram, ai al in'amu lil mu'minin, ni'imtarwa ga mu'minai. Khatamat sura, sura ta cika, bima ba da bihi, da abin da ta fara da shi, washtamalat ala zikr anwa'in ni'am, da ta tattaru ta ƙunshi akan nau'o'in, wato akan ambaton nau'o'in ni'amomi a duniya wuya wal ukhrawiyya, na duniya da na lahira. Yanzu wannan mata da aka gama na duniya ne? Ba na duniya ba ne, malam, sai ka je aljanna sannan ka gansu. Nan duniya kan ba za su leko ba, sai dai a baka abu da kama. Matan da ke duniya abu da kama ne, saboda su ga ƙazanta, ga gwatsane, ga rashin tarbiyya, ga rashin ɗa'a, ga wani ne. Ba fa ina rena su ba ne, gobe ka ku haɗa da su. A'a, in an kamanta ne da matan da ke cikin gidan aljanna, to matan da ke duniya su menene? Ba komai ba ne, malam. Na?
Ba karkare ba ne mana, amma dai.
La'auliya illahi karim, ga masoyan Allah mai karamci, wurin masoyan Allah mai karamci. To jama'a, sura ta ƙare. Wannan sura ta Ar-Rahman mun ji abin da ta kunsa, akwai wa'azi, akwai kisas, akwai jan hankali, akwai tsoratarwa, sannan daga ƙarshe akwai kwaɗaitarwa. Kwaɗaitar da mu akan mu tashi mai aikin Allah dan Allah, saboda Ubangiji ta'ala ya karɓi aikin. Inna Allah ta'ala la yaqbalu min al-amal, Allah bai karɓa daga aiki illa ma kana khalisan liwajhihi, sai abin da aka yi dan shi. Duk abin da baka yi dan shi ba, wallahi ba zai karɓa ba. Kun gane? Saboda haka duk abin da za mu yi, mu yi dan Allah. Sadaka za ka yi, ka yi dan Allah. Kyauta za ka yi, ka yi dan Allah. Za ka shirya da mutane ne, ka yi dan Allah. Karantawa za ka yi, ka yi dan Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi dan Allah. In ka yi dan wani ya yaba, in ya yaba to shine ladanka, in bai yawa ba ka yi aikin banza. In ka yi dan ka zagi wani ko wani ya ji haushi, in ya ji haushi shikenan ka more, iyakar ladanka kenan. In bai ji haushi ba, ka yi shirme kawai, ba abin da ka samu ciki. Don haka ba abin da za ka yi ka ji daɗi Allah ya baka wani abu sai abin da ka yi dan shi. Allah, da karantarwar mu da zumuncin da muke sadarwa da ibadunmu, Allah ka samu yi dan kai. To yanzu za mu shiga wata sura in akwai sauran lokaci. Sura sunanta Suratul Waqi'a, sura mai aukuwa. Anya sura ba za ta yi tsanani ba kawai? Za ta yi ko? A ce abin da ke aukuwa. Kai yanzu ko ce maka aka yi, malam, wanda ka san halin da garin nan ciki yake, ka ce a to ai za ka ji. Kai ba za ka ji tsoro ba? Wallahi za ka ji tsoro. Za ka ji tsoro.
Kai ku ka san halin da ake ciki yanzu? Ka ce a ban sani ba. Za ka sani. To na tabbata za ka tashi kana tunani, sai ka je kana tambayar mutane, ka jama'a, wani hali ake ciki yau garin nan? To sai Allah ya ce sunan surar Waqi'a ta harshen manzon sa sallallahu, domin duk surorin da kuke ganin an samu suna, annabi ke faɗi. Ba wani wanda ya sai ya samu sura suna ya ce sunanta kaza ba manzon Allah ba. Kuma surar Makkiya ce, ma'ana an saukar da ita kafin a hijira, kamar yadda Sheikh Abdullahi da ya rubuta wani littafi wanda ya sa masa suna, an manta da ni suna, amma dai littafin abin da yake karantawa karatun Ƙur'ani da ladabin karatun Ƙur'ani da girmama karatun Ƙur'ani da sauransu. Shine yake cewa makiyuhu ma qabla hijratin nazal wal madaniyyu ma ba'daha bi haisu hal. Haka yake, bi haisu hal da ha'un. Yace madani shine wanda aka sauka bayan an hijira, duk inda aka saukar da shi sunansa madani. Haka makki, duk wanda aka saukar, duk aya ko sura da aka saukar kafin hijira, ko ina aka saukar da ita sunanta Makkiya. Wa hiya sittun aw sab'un aw tis'un wa sab'una aya. Ita sura ko dai ayar ta 76 ko 77 ko 79, sai tsallake muka ce ko 78, ita ko 79, eh, ko tis'una ko 96 ko 97 ko 99. Mun fahimta? Haka haka ya wannan kuma wani khilafa ne na ƙura'u, na masu karatu waɗanda ake cewa ƙura'u. Kun san muna da makaranta guda 10 waɗanda ko dai ƙira'a wancan kake ko kana ƙira'a wancan ko kana wancan ƙira'a ko kana wancan, kuma kowanne ƙira'ansa sami'a min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ji daga manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. To mu kun ga nan galibi ƙira'o'in da muke amfani da su, tun da mu dai musuluncin, ku duba fa daga inda ya taso, tun daga Makka musuluncin da ya taso, iska yana ta gargaɗo shi, yana ta har ya zo nan. Wallahi mun ma yi ƙoƙari ko ba mu ba?
Allah ne ya taimake mu.
Na?
Allah ne ya taimaka.
To Allah ya taimake mu, to ba mu ƙoƙari muke nan. Haka da muke so a ce. To ni wallahi mun yi ƙoƙari, kuma malaman mu sun yi ƙoƙari, malaman malaman mu sun yi ƙoƙari. Ku duba yadda ake karanta da Qur'ani a da: alif an baki wa zal ba alif baki lam haƙuri alif lam haka, ko ba ka karanta shi ba. Sai ka gama ƙirga baki ga baki ɗaya, ka iya waɗannan baƙaƙen, sannan a dawo a ce to a sa ma wasilla, a sa ma wasilla, a ce an baki wani da wasa da ruwa shine u ya dawo, zal da ruwa shine zu. Haka zaka karanta shi, kuma sai ka kai alamtar kaifa, sai a dawo a ce to yanzu a faɗa ma yadda ake tada su. Eh, ka zo ka yi a i u ba bi bu bu be ba bi bu ta ti tu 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 ti ta ti tu. Kowa ya san haka ake karatu a da, sai dai wanda bai yi ba. In kuma makarantar ku ba a yi, to kai baka san haka ba. Amma duk makarantun da ake yi haka, tunda malamai kala kala ne, kowa da irin salon iya karantarwa shi. Yanzu Balarabe in ka aje shi kana cewa ha ƙarami ta guje, bai ma san abin da kake faɗi ba. Wallahi bai san abin da kake faɗi ba. Kana wani ta guje ba guje, duk bai san abin da kake faɗi ba. To ashe kun ga kowa da salon yadda yake karantarwa. So malaman mu Allah ya saka musu da alheri. Sannan zan ce sun yi ƙoƙari wai ku shiru? Sun yi ƙoƙari malam. Suka kawo wannan karantarwa. To dan yanzu an samu karantarwar da malaman can gabacin duniya sun taso sun kawo mana, ai ba za mu kushe waɗancan ba. Su a wancan lokaci ba su san wani abu ta jawidi ba. Su ko yanzu da karantarwa ta iso wadda malamai bisa ga tsarin Allah ta'ala, dama shi ya alkawari ya ce wannan addini sai ya haɗa duniya ko ina da ko ina. Shi yasa ku duba fa, ba inda ake saukar da Qur'ani sai Makka, Makkatul Mukarrama ko Madina. Yani kenan jaziratul Arab, duk abin da aka saukar nan aka saukar. Daga nan ya watsu sassan duniya. Mu muna nan yammacin su, amma gashi har ya zo nan, har ana iya karanta Qur'ani a nan. Gashi muna da Balarabe gashi zaune yana karanta Qur'ani, amma mai bakin fata. Na? Ai gasa mu je mu cinye. Ko jama'a? A yi gasa da 'ya'yanmu baƙaƙen fata, mu je ga Balarabe zaune shine alƙali, ga mai duba alƙali, ga wane ne alƙalai, ga sunan birjik, amma dole su yarda baƙin fata ya ci. Kai jama'a, ba za mu gode ma Allah ba?
Alhamdulillah. To wannan sura waqi'a, kamar yadda aka faɗa, wa mawdu'u har ra'isi, abinda take karantarwa, albahasu, tashin kiyama. Ya salam, kun kusan za ta ba da tsoro. Wa taqsimun nasi, da yadda za a rarraba mutane, limaratibihim, ga darajojinsu, yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Kun gane abin da za ta koyi kenan, yadda za a karkasa mutane kowa da irin matsayin shi a ranar alkiyama. Wa qira'atuha, karatun wannan sura ta waqi'a, kullu lailatin, kowane dare. Jama'a suna ji? Wannan fa'ida ce malami zai ba da. Karanta ta kowane dare, ka karanta ta sau ɗaya, tanfil faqa, tana kore talauci. Kore talauci take da bulala. Ba ka ba shi, eh, ba ka ba talauci malam. Wai manta muka da ita ne, sai ka ji mutum ya fara da talauci. To yanzu malam yana tuna mana karanta ta kowane dare tana korar talauci, ta kore shi ya fintin kawai ya rabu da kai. Laƙaunar Ibn Mas'ud, saboda zancen Abdullahi dan Mas'ud, babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa fa inni, ni ɗin nan Abdullahi dan Mas'ud, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, man qara'a suratul waqi'a, wanda ya karanta suratul waqi'a, kulla laila, kowane dare, lam tusibhu faqa abadan, talauci ba za ta shahe shi ba har abada. To malam, ga sura nan yanzu, ga kanan ga aiki. Kai mai cewa talauci ya dame ka, to kana ina baka san waqi'a ba ne? To daga yau ka zo ka koyi suratul waqi'a. Ga malamai na masanan ƙira'a su karantar da kai ka iya ƙira'ar da kyau. Kada ka je ka ce to kai daga yau za ka ci gaba kuma kai ta karantawa ba kyau, ya zama na baka ga ka warke talauci baka ce to abin nan ko yaya. Kun san wani mutum ya ji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da zuma ko? Ya ce zuma maganin ciwon ciki ne, duk wanda ya sha shi zai warke. Mutumin ya ji wajen manzon Allah ya ce ya rasu, ciki na na ciwo. Annabi ya ce a bashi zuma. Aka bashi zuma ya lasa. Ya yi shiru can, annabi ce ya ce da saura ya Rasulullah, da saura. Aka sake kawo zuma aka bashi ya lashi, ya ɗan yi shiru can jim. Annabi ya ce ya ce ka ya Rasulullah, yana jin ciwon na har yanzu. Ashe ya warke, ya warke. Da annabi ya bashi na uku, aka tambaye shi ya ce da saura ce, ya ce cikinka ya yi ƙarya, Allah ya yi gaskiya. Ya ce wallahi ciki na warke tun a zo da ke ta bani na lashe, amma na warke tun. To wannan sura sai mu kalle ta da idon rahama, mu koya daga masana, mu koyi ƙira'a daga waɗanda suka iya ƙira'a, suka san shige da fice na ƙira'a, suka san ƙalƙala, suka san gunna, suka san ikhfa'i, suka san iƙilabi, suka san idgami. Mu koya a wurinsu. Kar ka ce wani tuntuni na iya shekara 30. Karatun da ka iya shekara 30 ya kamata ka bibiye shi yanzu wurin masana. Allah, ya kamata ka bibiye shi wurin masana. Allah ya datar da mu. Kuma ta fara da abin da kowace sura take farawa, shine bismillahir rahmanir rahim. Ko lokaci? To Allah an ce da saura.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة.
Ubangiji ta'ala ya ce iza waqa'atil waqi'a, iza zarafi ne. Idan waqa'atil waqi'a, mai aukuwa ta auku. Ya salam. Idan mai aukuwa ta auku, ma'ana qamatul qiyama, idan kiyama ta tsaya. Rannan kamar ranar tsayawa kiyama ko ranar tsoro ne ga kowane mahaluki. Har annabawan Allah kowa tsoro yake yi. Duk wanda aka je wajensa zai ce nafsi nafsi, ta kaina nake. A tashi a je wajen annabi.
Kowane annabi ne ya ce kai ta kaina nake, wani ya faɗi ya taɓa yin kaza, wani ya ce ba matsayina ba ne, ba nike da wannan hakkin ba, ya nuna wani annabi ya ce a yi. Babu lokaci, akwai waɗannan tartibat na tafiye-tafiye wurin manzannin Allah ta'ala su kora mu a wajen wani wuri, saboda kiyama ta tsaye, kowa ya damu, musibu ake cikinsu, an sassauto da rana ƙasa-ƙasa, kowa ƙwaƙwalwarsa ta ɗauɗe, kowa so yake a je a yi hisabi, har ma wasu sukan ce kai mu dai a yi hisabin nan ko wuta za mu shiga gara kai mu wuta da wannan bala'i da ake. Kuma wai mutane na nan duniya wai ba sa tuna wannan rana, suna nan duniya suna ta abin da suka ga dama, masu mulki na yin abin da suka ga dama, ba sa tuna Allah, ba su tuna cewa wannan kiyama za ta tsayu. ‘Yan kasuwa suna yin abin da suka ga dama, manoma suna abin da suka ga dama na ƙin ba da zakka, masu dukiya suna ƙin badawa, haka nan mutane ga sunan kala-kala, kowa zai lalace ya lalace in dai su suna lafiya, ba abin da ya dame su. Malam, wannan alama ce na mutum kamar ma ya manta da wannan ranar za ta tsayu. Ubangiji ya ce laisa li waqa'atiha kaziba, tsayawar ranar babu wata magana da ke iya ƙaryata ta, dole sai ta tsayu. Ya riga ya faɗi za ta tsayu, to za ta tsayu, ba wani mai iya dabarar da zai faɗi maganar da za a yarda cewa kiyama ba za ta tsayu ba. Ai nafsun, babu wata rai tukazzibu da za ta ƙaryata bi an tanfiha, ta kore tsayuwar ranar tashin kiyama. A ce ga wata rai ta zo ta faɗi magana, wani gwanin magana ya gama cika dala ƙyale su, duk da kake jin ana kiyama da ba wani kiyama tun da za ta iya kaza da kaza da kaza da kaza ne. Wani mai falsafa ya zo ya falsafe ka ya ce ma ai kiyama ko ya haka yadda, to babu wannan mai iya wannan magana. Sai ya ce lokaci khafidatu rafi'a, ka karanta.
خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا.
To kamar yadda ya ce babu wani rai da ke iya shirya magana da za ta kore tashin kiyama kama na fatha, kamar yadda take kore ta fi duniya. Kun san nan duniya mutane da yawa ba su yarda za a tashin kiyama ba. Akwai waɗanda ba su yarda za a yi tashin kiyama ba. In an ce daga duniya su ce sai Kaduna, ba inda za a, shi kenan sai Kaduna. Sannan akwai manya-manyan arna da ba su yarda kwata-kwata ma akwai Allah ba. In an ce to waɗannan mutane su ce a mutane ne haka aka su, to suna mutuwa ko koya abu suke ɓacewa kawai suke yi. In ka ga ba ka nan ba, in ka je can wani wuri za ka ga shi
Malam,
kawai. Kuma aƙida su iyaka aƙida suke nan.
Malam, wani takadari ya taɓa cin bashin wata yarinya.
Eh.
Tai tai da shi ya bata kuɗi, ta ce to in baka bani ba in mun je lahira ka bani.
Eh.
Sai ya ce mata ke yarinya da yawan mutanen nan ya za a yi gani.
Ina za a gashi?
Eh, da ta dawo da ta dawo da ta dawo sai ta ce to wallahi ka bani kuɗi na.
Dan Allah kun ji wannan magana? Yanzu wannan ya yarda za a tashin kiyama? Eh, ƙwarai kuwa, tun da ɓacewa zai. Wallahi kila ba ku ji abin da ya ce ba. Da ya ce mata ko da ta ce mata ko ta bari sai kiyama ko sai ga Allah. Sai ya ce to yanzu ke in muka je can ke biyo mutane ina za ki gani?
Ita za ta gano shi ba.
To tun da ba za ta gani ba sai ta dawo ta ce to biya ni tun da ba za ka gani ba. Kuma ai ta yi daidai. To yanzu bisa ga tabbatar tsayuwar tashin alkiyama za mu kai lokacin to ita tashin alkiyama khafida mai yin ƙasa-ƙasa da wasu ce. Wasu kan komin ɗaukaka su a nan duniya sai ta ruguzo su su dawo da su ƙasa. Sannan rafi'a mai ɗaukaka daraja wasu ke nan duniya ana ganin su su ba kowa ba, amma ranar da kiyama ta tsaya nan za ka san wasu ne. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'asa akbar, da yawa ake samun mutum ash'asa akbar wanda za ka gan shi ka rena shi, madafu'un bil abwab, wanda in an zo za a shiga wani wuri mai muhimmanci in an gashi kai tafi can ka bani, sai a ture shi a kore shi, shine madafu'un bil abwab. Yace law aqsama ala Allah, shi irin wannan mutum inda zai yi wa Allah rantsuwa La abarrahu, wallahi da sai Allah ya kuɓutar da shi. Inda zai ce wallahi yau sai Allah ya yi ruwa, to sai Allah ya kuɓutar da shi ya yi ruwan ko da ya yi ne don kada ya kafara. Ashe kenan ana nuna ba wai rigar mutum ke sa a ce shi wani abu ba ne, ba girman shi ba, ba darajar da aka ba shi ba da mutane suka ba shi ke sa a ce shi wani abu ba ne. Kenan akwai waɗansu mutane da za ka gani karena su ko wurin Allah wani abu ne su. Don haka annabi ya saki wannan hadisi. Rubba ash'asa a gaba madabu'un bil abwa law aqsama ala Allah la abarra, da zai yi ma Allah rantsuwa da sai Allah ya barrantar da shi. Allah ta'ala ka sa mu ci gaba da gane irin waɗannan abu don mu girmama jama'a. Duk mutumin da kake gani kar ka wulaƙanta mutum. Kar ka ga mutum ake kana da karatu shi bai da karatu, ka riƙa ɗauka shi wani adahama. Wallahi kayi kuskure. Yana da wata baiwar da Allah ya bashi bai baka ba. Yanzu shugabanni da ake ba su kula da mutane ko da mai unguwa, duk wanda kaga an ɗauko shi an ce wannan mai unguwa ne, yana da wata darajar da kai baka da ita, kai baka iya ba. Saboda haka Allah ya ɗauko shi ya sa shi mai unguwa. Kai inda kai ne ba za ka iya ba, sai ya samu wanda ke iyawa sai ya bashi. Saboda haka mulaka'u ba a wulaƙanta su, ba a rena su, ba a wulaƙanta su, ba a rena su. Hasali ma addu'a ake masu a ce Ubangiji ta'ala ka taimaki shugabanninmu, ka kama hannunsu, ka ɗora inda gaskiya take, ka ɗauki ƙafafunsu ka ɗora inda gaskiya take, su tafiya bisa gaskiya, su riƙa gaskiya, to mu sai mu ji daɗi. Amma idan muka ce Allah ya tsitsine masu, ya sai tsitsine masu, kan wa za ta ƙare? Kanmu za ta ƙare wallahi, kanmu, kanmu. Yanzu mata ta riƙa tsine wa mijinta, Allah ya saka talauce, tun ya talauce ke ina zaki? Na zaka. To shi yasa Ubangiji yake gaya mana ranar da kiyama ta tsayu akwai mutanen da suke masu ɗaukaka ne a nan duniya, amma an lankwasa su sun dawo ƙasa. Akwai waɗanda suke lankwasassu ne a nan duniya, ba a ganin su ba komai ba ne, amma saboda kiyama ta tsayu yanzu an ɗaga darajarsu. Ai hiya muzhiratun, ita mai bayyanawa ce li khabbi aqwamin, dan kaskanta waɗansu mutane, bi dukhulihim an-nar, ta hanyar a shigar da su wuta. Nan manya ne nan duniya, manya ne suke faɗa a ji, amma yau ga su ta an ɗaure da sarƙoƙi an ga za a kai su wuta, ba su zama kaskantattu ba. Allah ya kaskanta su. Nan duniya suke faɗa a ji. Kun san dai ranar da Ubangiji zai tattara mu gabaki ɗaya mu da aljanu da mala'iku ko ya ce limanil mulkul yau, yau wa ke da mulki? Akwai wanda ke iya magana? Ba wanda ke iya magana. Da haka duk abin da ake yi duniya, ka waɗansu mutane sun iya magana. In aka yi masa abin da ya ɓata masa rai sai su ce ka wallahi mun ji daɗi tunda akwai hisabi. Ko ba haka ba? Ka san boyayyen magana ce. Kaga amma wani wulakanci ba ka iya rama, sai ka jin naka ce akwai hisabi. Ka wata boyayyen magana ce. Akwai ranar da za a hisabi, shi wannan wanda ya danne ka, ya ɗauki ƙafa ya take ma ciki, kai amai haka gama aman ka gaji bai ɗaga ba. Akwai ranar da shi ma za a taka mai ciki. In yi amai shi ba abin da ke ciki wanda yake ba, har ƴaƴan cikinsa za su fito a baki. Ana rama abin da ya nan duniya. Shi yasa duk wanda aka bashi kula da jama'a sai ya zama na ya sa su su ne katifa jama'ar, shi yana kansu yana bacci yana nishari. Ranar alkiyama zai yi da ya sani. Mu kuma talakawa mu ji tsoron Allah. Duk lokacin da aka ce wannan shine shugabanmu, lalle mu yadda shugabanmu ne, mu bashi haƙƙinsa na shugabanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, talakawa sun kawo kuka sahabbai suka ce ya rasulullahi, waɗannan shugabannin ko da suna yi mana abin da muke gani zalunci ne ƙarara, haka nan dai in sun ce mu yi mu ya ce in sun ce ku yi ku yi, ku ba su haƙƙoƙin da Allah ya ce ku ba su, su ku ƙyale su da rabbul izza. Kun gane? Saboda haka nan kun ga mu a duniya babu wani terrorist ga shugabanni, babu wani zanga-zanga shugabanni. Duk malamin sunna na gari ba zai taɓa gaya ma akwai zanga-zanga ga shugaba ba, babu. Saboda haka haka ake son mu kasance mabiya na gaskiya. Amma in an umarce mu da mu saba ma Allah to ba za mu bi ba. Saboda zancen manzon Allah, la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Shi nake jin daɗin mutanen Hausa in ana karatu, kowa ya iya karatu. Kaɗan za ka samu wanda bai karanta littattafan nan ba ƙanana, kawa'idi, Akhdari, Ashmawi, Izziya, Risala.
Duk mutane sun ka karanta su, ajewa aka yi, ba aiki da su. Allah ta'ala ka ba mu ikon aiki da abin da muka gane. Ubangiji ta'ala ya ce iza rujjatil ardu rajja, wato idan aka motsa ƙasa motsawa, aka girgiza ta. Allah kiyaye mana girgizar ƙasa. Muna biya waɗansu ƙasashe can na Turai da ake yin girgizar ƙasa ko kuma dutse ya aman wuta, mutane dubbai su halaka. In ma aka girgiza ƙasa, mutane ruguzawa suke cikinta. To shine Ubangiji ta'ala ya ce ranar kiyama ɗin hakan za ta faru. Idza rujjatil ardu, idan aka girgiza ƙasa rajja, girgizawa, ai hurrikat, aka motsa ƙasa harakatan, motsawa shadidatan, mai tsanani. In aka motsa ƙasa motsawa mai tsanani, yanzu ko motsawa mara tsanani aka yi kake ji, balantana motsawa mai tsanani. Wa bussatil jibalu bassa, kuma aka niƙe duwatsu niƙewa. Yanzu ko da in an ce ma za a niƙe dutse sai ka ce kai, wannan labarin da ni za a niƙe shi. To yanzu ka je nan bakin dam daga gabas ka ga yadda ake niƙe dutse, ko ba ku gani? Qur'ani ya daɗe, amma wani abu nashi sai yanzu yake zuwa. Wallahi malam, sai yanzu wani abu yake zuwa. Shi yasa shi Qur'ani shine lokacin da aka saukar da shi shine har yanzu, shine kuma har kiyama ta tsaye. Duk abin da ake faɗa ciki kullum sabo yake zuwa. Yanzu a ce idza dukkatil ardu dakkan dakkan wa busatil jibalu bassan, ko menene ma? A ba nan ba, ba nan ba, ko ba wani
Waja a rabbuka wal malaku saffan.
Yawwa, ba shi ba ne, ba shi na manta inda wuri, an manta da ni inda wuri ke. Amma dai nan inda muke, idza rujjatil ardu rajja, idan aka girgiza ƙasa girgizawa, wa bussatil jibalu bassa, aka niƙe dutse niƙewa, ya koma gari tibis. Ku duba siminti, kamfanin da ke yin siminti, idan siminti ya lalace ya daskare, me yake koma? Dutse yake koma. Dutse inda za ka riƙe shi ka jefi mai shi ka gama da shi. Za ka ga ana buga shi bai fashewa, ko da ya fashe zai fashe haka haka za abin nan, ko ba zai koma gari ya koma yadda yake ba. Yau balli balli zai zama yadda za a iya riƙewa a jefi goshin wani. Ubangiji ta'ala ya ce fakanat, sai dutsen ta kasance haba'an, ƙura, mumbassa, wadda ake watsawa, sai ta kasance ƙura abin watsawa. Yanzu ƙura idan ta taso gobe, in iska ta taso, ba ana iska ba a wannan zamani? To gobe idan iska ta taso, duk yadda ka rufe masallacin nan sai ƙura ta shigo. In kana ganin ƙura ba ta ɗauki ka kakkaɓa wannan shi a gani ba a ganin ƙura. To ta ina ta biyo? Gashi ka kukkulle wundu duk ko ina ka kulle. A yi kwana 5 ba a shiga masallacin ba, a zo a gani ba ƙura. To ashe ƙura wata aba ce ta cika zama ƴar sirri da duk yadda ta samu ƴar ƙofa za ta yi amfani da ita ta shiga. To haka nan za a mai da duwatsu ranar alkiyama, duk duwatsun nan da kake gani babu su. Ubangiji ta'ala ya sa an nike su niƙewa. Ka Allah ka gafarta mana. Kun san ranar kiyama za a yi kallo ko ba za a yi ba? Magajin gari ya ce ba ana ta kai ta kaya. Yanzu dan Allah ko nan kusa kusa da aka ce muna idan cikin manyan manyan alamomin tashin alkiyama shine rana ta bullo daga yamma, ko yanzu gobe idan rana ta bullo daga yamma, akwai wanda zai je daji? Akwai wanda zai je kasuwa?
Ko mabale ba za a je ba.
An dai ba gira aka kama ba. Kuma da a ce ga rana bau daga yamma, sai ka ji mutane na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, rana ta yamma. Na.
Dare biyu da aka yi na ɗan lokaci.
Eh.
Kowa ya ruga da gudu.
Ya ruga gida ba? Wai za a ana dare ko ruga gida ya ɓoye. Allah ta'ala ka gafarta mana. Allah mu matsorata ne, matsorata ne mu. Ubangiji da Allah ka sa tsoron mu ya amfane mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki Waɗannan abubuwa da kake faɗa, Allah ka ba mu ikon gaskata su da aiki da su. Wannan kiyama da za ta tsayo, Allah maɗauki muna roƙon ka sanda za mu mutu ka kashe muna da imani. Duk wanda ya mutu da imani, duk waɗannan abubuwan ba su ba shi tsoro. Kun san siraɗi da ke da wahalar tsallakewa, wanda annabi ya ce innahu ahaddu min as-sayf, siraɗi ya fi takobi kaifi, wa adaqqu min ash-sha'r, ya yi gashi zama ɗan sirri. Haka nan ya juzuhul ibad, haka bayi za su tsallaka shi. Kana tafiya jikinka na an ce wani zai tafi da tafiya, wani zai tafi da gudu, wani zai tafi da sauri, wani zai tafi da maɗi, wani zai ja gindinsa akan siraɗi yana yankan shi yana ja haka nan, tunda innahu ahaddu min as-sayf, yana ja yana yashe shi, ya tsaya jini na zuba har ya samu ya tsallake a haka. Wani ko yana hawa tozon farko akwai kalali, haka hadisin ya ce akwai kalali, wato ƙugiyoyi, ƙugiya wanda ake kama kifi da ita. Kun san haka aka naɗa ta aka lankwasa sai aka yi mata gemu. To akwai automatical kalali waɗanda da munafiki ya zo ko mara gaskiya ko maciyin amana ko wanda ya ci bashi bai biya ba, sai ya lakato ko sai ya cako shi sai ya zazzage cikin jahannama.
Tun ba je ko ina ba.
Eh, tun ba je ko ina ba. Shi ba da shi za a wuce ba. Allah ka kare mu ya rabbal izzati. Na ga kamar Allah rama ya rufe littafin sa, ni ma in rufe nawa. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka gane Allah ba mu ikon aiki da shi, wanda ba mu gane ba Allah ta'ala ka gane da mu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.